الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatun a wani littafi mai albarka na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wasallam. To littafin da ke koyar da sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Sheikh Muhammad Al-Khudri ya rubuta. Yau muna wannan ranar Lahadi 23 ga watan Jumadal Akhira, shekara na 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara 2024 a kalandar Grigori. Muna wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna a wannan titi na Dallato Road a birnin Sokoto. Za mu ci gaba da karatu, muna riƙa malam saboda uzurin da ya kama mashi. Malam ya yi karatu akan ya tsaya inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Quba har ya gina masallaci a wurin. Shine masallacin da aka fara ginawa a musulunci. Har shine Allah yake magana akan shi, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Waɗansu malamai suna cewa wannan masallacin wanda aka gina shi, abin tushen shi an gina shi akan tsoron Allah ne, wanda shine aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi cancanta ya tsaya ya ibada a ciki, shine wannan masallacin Quba din. Waɗansu ko malamai suka ce a'a, shine masallacin Masjidil Haramun Nabawi. To dukkan su dai masallatan biyu sun cancanci wannan suna din. Idan shi Masjidil Quba din ya cancanci wannan, to Haramun Nabawi shi ma ya fi cancantan haka. To kuma wannan masallacin da aka yi masallaci ne mai sauƙi, babu yadda ake ƙawata masallatai haka yanzu. To bayan nan inda za mu tashi alwusul ilal Madina, wato isa zuwa Madina. Summa tahawwala alaihi salatu wassalam ilal Madina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga nan Quba din bayan ya zauna 'yan kwanaki, sai ya tashi zuwa Madina. Wal ansar muhitina bihi, kuma duk mutanen Madina, mutanen ansar suna kewaye da shi. Mutaqallidi suyufahu, suna rataye da tukubbansu. Wato shine nan Sheikh Al-Uthaymeen yake cewa, Allah ji kanshi, yake cewa wannan lokacin da suka zo sun zo da takubbansu, gashi nan ma suna kewaye da shi da takubbansu dan girmama gare shi, kuma suna nuna cewa za su kare shi, duk wanda ya faɗa da shi za su yi faɗa da shi, duk inda manzo Allah zai shiga jihadi za su yi tare da shi. Wa huna haddith wala haraja an surur ahli Madina. To wannan kuma ba sai ka faɗa ba, ba labarin farin ciki da mutanen Madina suka yi. Fa kana yawmun tahawwuli ilaihim yawman sa'idan lam yarau farihina bi shay'in farhum bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ranar da manzo Allah sallallahu ya tashi ya je Madina, to ranar ne rana ne na farin ciki, ba a ga wani farin ciki da suka yi kamar na wannan ranar ba. Shi yasa Anas radiyallahu anhu yake cewa a cikin Tirmidhi da Ibn Majah, Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Sunan Tirmidhi, cikin Sahih Sunan Tirmidhi, cewa lamma qadima Annabi sallallahu alaihi wasallam adaa minha kullu shay. Ce ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, garin Madina ta yi haske, wato kowa yana cikin farin ciki, ba wai haske ne haka wanda kowa garin ya haskaka. Ranar da kuma ya walamma mata azlama minha kullu shay, yace ranar da ya rasu kuma komai a garin sai ya duhu. Wato farin cikin da aka yi, irin bakin cikin da ya samu mutane ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shine babban bakin cikin da ya sami. Sannan ranar da ya zo kuma shine babban farin cikin da ya sami mutanen Madina. Wa kharaja an-nisa'u wasibyan wal wala'id, da mata Da yara maza da 'yan mata ƙanana suka fito, ya ƙulna suna cewa: Tala albadru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i, ayyuhal mab'uth fina jita bil amri al muta'i. Na ce tala albadru alaina, wato wata irin ɗan daren 14 wanda ya cika ya bayyana gare mu, min saniyatil wada'i, daga saniya shine hanya da ake tsakanin ita duwatsu kamar akaba, saniya to jam'i ne nashi. To alwada ɗin saniyatul wada wajen da ake zuwa a ban kwana. Idan yanzu kamar mutum zai bar Sakkwato misali, akwai wurin da in za a raka shi za a kai wurin sai a dawo, to su ma nan ake zuwa a ban kwana. To shi wannan hanya ne tsakanin duwatsu. Wajaba shukuru alaina, ya ce godiya ya wajaba a gare mu, ma da alillahi da muddin mai kira zuwa ga Allah ya kira. Ayyuhal mab'uth bina, ya kai wannan annabi da Allah ya tayar a cikin mu, da ya bil amril muta'i, ka zo da al'amari wanda ake mishi biyayya. Sai da waɗansu malamai sa ganin ai shi wannan saniyatul wada din yana ta hanyar Sham ne. To ba lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira aka yi wannan waƙan ba, lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka. Waɗanda suka gana a'a, ya biyo ta wannan hanyar ne dai da ya shigo, dan wanda ya zo daga Makka ba ta wannan hanyar zai biyo ba, amma ɗan suna ganin ta wannan hanyar ya biyo, kuma an yi haka sau biyu. Wa kana nasu yasiruna wara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma baina mashin wa rakib. Mutane suna tafiya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu suna tafiya a ƙasa, waɗansu kuma suna kan abun hawa, suna kan dabbobinsu. Ya tanaza'una zimama naqati, suna ƙoƙarin karɓe ragaman taguwan shi. Kullum yuridu an yakuna nazilahu, kowa yana so ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sauka a wurin shi, to dan ya samu wannan daraja. Awwal juma'a, farkon juma'an da aka yi sallanta. Wa adrakatu alaihi salatu wa salatul juma'a fi Bani Salim bin Auf, fa nazala wa sallaha, wa hadhihi awwal juma'a lahu. Yace sallar juma'a ta riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Bani Salim bin Auf, a wani waje ake Batnul Wadi. Sai ya tsaya yayi sallar juma'a wajen. To ita wannan shine farkon juma'a na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallanta. Kuma waɗansu suna cewa mutanen da ya sallah tare da su mutum 100 ne ya kai sallar juma'a da su na farko ɗin. Wa awwal khutbatin khataba alaihi salatu wassalam hamidallah wa asna alaihi. Huduban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na farko, sai ya gode ma Allah, yayyabo gare shi. Sun maƙal, sannan ya ce amma ba'ad, bayan haka, ayyuhan nas, ya ku mutane, faqaddimu li anfusikum, ku gabatar da aikin kirki ga kanku, ku yi aikin kirki a nan duniya wanda za ku samu a lahira. Ta'lamunna wallahi la yus'aqanna ahadukum, ku sani lallai, ku sani tabbas wallahi ɗayanku za a yi a sai shine mutum idan aka hura ƙaho. Wani fi khafisur fa saiqa man fi samawati wa fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Idan mala'ika Israfil ya hura ƙaho, idan aka ce wani fi khafisur, shi ma wa yake hura ba sai saboda girman abu. To ƙaho ne wanda ya kai tsakanin sama da ƙasa girman shi. Mala'ika in ya hura shi, kowa da farko zai firgice. Wani fi khafisur wa yawma yunfakhu fi sur fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullu atahu dakhil. To dukkan mutane kowa zai firgice, da an abin nan da an firgicen kuma sai mutuwa, duk mutane za su mutu. To duk wannan za mutum zai mutu in ayi wannan, saboda tsananin girman abin nan, ƙaran ƙahon a gani. Sun malai da an na ganama, sannan zai bar tumakin shi, laisa laha ra'in, babu mai kiwon su.
A ƙarshen duniya ta zo, babu wani, kowa ya mutu a gani, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so kawai. Su wane ne? Allah kaɗai ya sani. Thumma la yaqulanna lahu rabbuhu, sannan sai ubangijin shi ya ce mishi, laysa lahu tarjuman, babu wani mai tafinta tsakaninsu. Kaga tafinta ainihi daga interpreter ne ko? Yawa, da Hausa can na mutane da suna ce shi ma yau. To babu wani tafinta tsakaninsu, wala hajibun yahjibuhu, babu kuma wani shamaki da yake kiyaye. Mutum zai ga ubangijin shi ya magana da shi, ya ce alam ya atika rasuli fa ballagak, ya ce manzo na bai zo maka ba ya isar maka da saƙo. Wa ataituka malan, kuma na baka dukiya. Wa afdaltu alayka, kuma na yi falala a kanka. Kuma qaddamta li nafsi, to me ka gabatar ma kanka, wani aikin alheri kai kai? Wala yanzuranna yaminan wa shimalan, to lalle zai duba dama da hagu. Wala yara shi, ba zai ga komai ba. Thumma la yanzuranna qaddamahu, sai ya duba gaban shi, fala yara gaira jahannam, ba ganin komai banda wutan jahannam. Allah ya tsare mu. To in ka ga wuta na nan duniya ta ruru haka tana ce haka, za ka ga kaga kaman tanka ta kama da wuta, za ka ga ba ƙaramin fitina ba ne, ko ba haka ba? To yanzu irin ta so 69 shine wutar lahira, ko baka ne kirin. Allah ya tsare mu. Fa man istata an yaqiya wajhahu minan nar walau bi shaqqi tamra falyaf'al. Duk wanda ya samu dama ya tsara kanshi da fuskan shi daga wuta, ko da da tsagen dabino, to ya haƙi, ko da ɗan tsagen dabino zaka iya sadaka da shi kai. Wa man lam yajid fa bi kalimatin tayyiba, wanda kuma bai samu ba to yayi da magana mai daɗi, duk magana mai kyau, duk magana da Allah yake so. Fa inna biha tujza alhasanatu asharata amthaliha ila sab'a mi'ati dhif, domin da wannan kyakkyawan kalma ake saka mutum lada ɗaya ɗaya a ninka shi sau 10. Da abu aikin mulki da mutum iya yi ana ninka shi sau 10 ila sab'i mi'ati dhifin, har zuwa ninki 700, gwargwadon yadda mutum ya yi aikin saboda Allah, gwargwadon yadda ya ikhlasi, gwargwadon kuma yadda ya kyautata aikin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ce aminci Allah ya tabbata a gare shi da rahaman Allah da albarkar shi. Wannan za mu ga cewa huɗu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta da tsawo, an gane, ba ya tsawaita ta haka, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim wato shine a cikin magangana gana dan kaɗan a tara ma'anoni masu yawa. Kaga a farkon nan manzo Allah sallallahu alaihi yana ga mutane su aikata abin alheri wanda za su same shi a lahira. Duk abin da mutum zai iya yi, kar ya raina abin da zai, duk abin da Allah ya baka dama yi aikin alheri. Kullum ka tashi kai aikin alheri, kullum ka tashi kai aikin alheri, saboda baka san ranar da mutuwa za ta zo. Sannan kuma kullum mutuna da wannan lokacin da za a zo a hura ƙaho, kowa ya mutu. Ko mutum bai kai wancan ba, da shi ya mutu shikenan, shi za shi kiyaman ta tsaye. Sannan duk dukiyar da ake takaman tarawa, cikin dukiyar da mutane ke ƙoƙarin tarawa akwai dabbobi ko akwai kiwo, akwai noma, akwai kasuwanci. Yawanci su ne dukiyoyin da to ba zai bar su duka babu wanda yake kiwo. Sannan Ubangiji zai tambayi mutum me yayi, ga irin ni'imar da Allah ya mishi, sannan shi kuma me yayi. To za ka ga akwai muhimmancin kuma yin sadaka a cikin wani hadisin, wannan huɗuba za ka ga an ce koda da tsantsagin dabino ne. Za ga mu nan mutanen mu an riƙe wannan na annabi baya kaɗan. Idan mutum an zo ana neman sadaka ya ₦1,000, ya ɗauko ₦10 ya bayar, ya ɗauko ₦20 ya bayar, ko haka ya ce na annabi baya kaɗan. To wannan irin sadakan da muke yi abu ne wanda yake la yasmin wala yughni min ju. Ga abu ana ta neman yanzu, ana neman ₦10,000 Da ƙyar sai a haɗa 2,000 saboda irin wannan tunanin. Ka gani ko sadaka ne za ga yara ana ta tafiya da wani mai sai da masa misali, sai a ɗan gugunta a basa, a samu guda ɗaya a bashi ya ci kawai wasu, to kai tafi. Sauran sai wani shi ma ya ba guda ɗaya ya fi wani ya iya ba guda biyu. To cikin wannan kaga ga azumi na zuwa, mutane ana cikin halin ƙaƙanika, ko ba haka ba? To cikin wannan yana da kyau mutane su shiri tun yanzu. Ƙila yanzu hatsi gero yana da sauƙi, kaɗan tara mu ƙila ka ce za ka iya samun kwano 5 ka ba waɗansu mutane. Kar ka ce sai na yi aure, samu ka tara. Wani zai iya ba da buhu ɗaya, wani zai iya kaza. Duk mutane ko ɗan yaya dai haka, ko ɗan dabino kwano ɗaya ka iya samu ka raba wa mutane. Ka gani, Allah ya taimake mu. An-nuzul ala Abi Ayyub. Sai kuma wannan hadisi, wannan huduban hadisin Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Dalail Nubuwa. An-nuzul ala Abi Ayyub, wato sauka wajen Abu Ayyub. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, a wajen Abu Ayyub din ya sauka. To ga yanda ya sauka a wajen, sun masaru, sannan suka zo suka dinga tafiya. Wa kullama marru ala dar min duril ansar yatadarrau ilaihi ahluha bi an yanzila indahu. Duk lokacin da suka wuce ta wani gida na gidajen mutanen Madina, mutanen za su dinga roƙon shi to Allah ya sauka a wurin. Za su ba shi kariya, za su taimaka mishi duk buƙatar da ake, abin da ake so za su yi. Wa ya khuzu wa zamaman naqa, su kama shi ragaman ita taguwa. Fa yaqul da'uha, zai ce musu barakallahu fiku, ce Allah ya sa muku albarka. Da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta, ita akwai inda aka umarce ta, inda ake so manzo Allah sallallahu alaihi zai sauka, nan za ta tsaya. Walam tazal sa'irta hatta atat bi fina'i bani Addi bin Najjar. Ta dinga tafiya har ta zo wani farfajiya na Bani Addi bin Najjar. Wa hum akhwaluhu alladhina tazawwaja minhum Hashim jaddu. Su kuma kawannan shi ne, domin shi kakan shi Hashim ya yi aure a nan a cikinsu. Fa barakat bi muhalli, sai ta gurfana a nan wajen, bi muhallatin muhallat, a wani fili, wani waje ne inda ake shanya dabino, sai ta sauka ana. Amma badara Abi Ayyub al-Ansari, ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari. To shi Abu Ayyub al-Ansari ɗin nan wasmuhu Khalid bin Zaid, sunan shi Khalid bin Zaid. To wa zalika mahallu masjidihi sharif. Wannan wajen in ka baka san wannan wajen, in ka je wajen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to nan ne. Amma yanzu masallacin manzo Allah an faɗaɗa shi, shi yasa har da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige ciki, an ta faɗaɗa shi bayan shekaru. Saboda haka amma za ka ga wajen rauda ɗin nan shi ainihin masallacin kenan. To an ta faɗaɗa, an ta faɗaɗawa har gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige. Shi yasa ka kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallacin. Amma da can gidan shi daban, masallacin daban. Amma ana ta faɗaɗawa, ana ta faɗaɗawa shekara da shekaru. Wannan halifa ya zo a buɗa har gidajen suka shige. Faƙala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya da amince Allah sabata a gare shi ya ce ha hunal manzil insha Allah, ya ce nan ne masauki in Allah ya yarda. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, ya ce ya Allah, ya ubangiji, ka saukar da ni a masauki mai albarka, kuma kai ne fiyayyen masu saukarwa aure. Fahtamala Abu Ayyub rahlahu, sai Abu Ayyub ya ɗauki kayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga da shi wajen shi ya aje, tunda ta sauka ƙofar gidan shi to nan ne, kaga shi ya samu wannan daraja. Wa wada'ahu fi manzili, ya sa a gidan shi. Waja As'ad bin Zurara, shi kuma As'ad bin Zurara ya zo fa akhadha bi zimam naqati fa kanat in na makwabcin shi yawa duka suna nan, sai ya zo sai ya kama taguwa sai ya je kai ta wurin shi, ma ya samu wannan darajar ya aje ta wurin shi.
Wa kharaja wala'id bani Najjar yaqul nahnu jawari min bani Najjari ya habbaza Muhammadu min jari. Su ma 'yan mata 'yan ƙanana 'yan yara haka da 'yan yara 'yan mata na bani Najjar sai suka fito suna waƙa, suka ce mu ne 'yan mata 'yan ƙanana na bani Najjar, madalla da Muhammad ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama maƙwabcin, suna mashi barka da zuwa. A gani kaga irin wannan daraja da suka samu. To ga irin tun lokacin yanzu da tun 'yan mata nawa aka yi tun lokacin duk an manta da su, amma saboda wannan wato duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatanka. Yanzu babu wanda ake faɗan sunan shi a duniya kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum sallah sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In nan ana kiran sallah an gama nan, wata ƙasar ana asubahi, wata ana azahar, wata ana la'asar, wata ana magariba, ko ba haka ba, awa 24. To duk kuma wanda ya zo yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi hanyar shi, shi ma wannan Allah zai bashi wannan rabo daga cikin wannan. Yanzu kaga su wannan abin da suka yi gashi sunan su bai bace ba. Fa kharaja ilayhi rasulullah sallallahu sai manzo Allah sallallahu ya fito musu, fa qala atuhibbunani, yace kuna so na? Fa qulna na'am, suka ce ƙwarai muna son ka. Qala Allahu ya'lam anna qalbi yuhibbukum, yace Allah ya sani zuciya na son ku. Kaga yara ne za su ji daɗi su ma. Kaga yana daga cikin kulawan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da harkan yara, ko ina da yara da mata da masu rauni kowa yana tafiya da shi. Saboda haka a musulunci ba wanda ya kare haƙƙin yara kamar musulunci, tunda shi tun kafin a haifi yaron ya yi mishi tanadi, ko a samu mishi mahaifiya na gari, a kula da shi tun wajen saduwa da abin da a yi addu'a har haihuwan shi har girman shi. To amma yanzu haka cewa akwai ƙungiyoyi da suke maganan kare haƙƙin yara, amma irin na turawa. Waɗansu ka ji wani child kaza child, a yi dokoki. Abinda kawai ake so yaron nan ya zama ya fi ƙarfin iyayen shi. In kana da ɗanka duk abin da zai yi ba ka ce mishi komi, da ka buge shi za a zo a ƙwace shi. Na ga labarin wata mata a cikin ƙasashen turawa nan, ta je ita shekarar ta 18 sai ta haifi ya, sai aka ce bata isa ta riƙe wannan yan ba, aka ƙwace yan. Ita kuma sai ta dinga neman inda yan take, sai ta je ta faka, sai ta je ta ɗauke yanta. Sai fa aka yaɗa hotunan ta ko'ina ta sace ya. Kuma aka yi ta neman ta, ta je aka zo aka kamo ta kuma yadda da ta haifa an ƙwace ta. To wannan kaga ina wani kare haƙƙin yaro a wajen, ina kare haƙƙin mata. Yanzu za ga matan da ake ta kashewa da yara da ake kashewa a Gaza, duk waɗannan masu kare haƙƙin yara sun shiru. Ko ba irin wannan kare haƙƙin suke buƙata. واختار عليه الصلاة والسلام النزول في الدور الأسفل من دار أبي أيوب. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi gidan Abu Ayyub din yana da bene, to sai ya nemi ya zauna a kan a ƙasa saboda mutane za su dinga zuwa suna gaishe shi. To ya fi sauƙi ya ga mutane da ya dinga hawa sama. Liyakuna aryaha lizairi, domin ya fi sauƙi ga masu ziyarar shi. Walakin lam yarda radiyallahu anhu zalika karamatan lirrasul sallam. Amma shi Abu Ayyub bai da wannan ba domin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bayi mumkin an yusibahu min at-turab, domin ya yi ƙasa ya dan barbaso manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haga yadda sai girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhi yuhdithu wal al-aqdam, wanda taka kafa tunda ba irin siminti ake da shi irin yanzu, to in ana takawa ƙasa ya dan zubo haka. Awul ma'il ladhi yuhra, ko ruwan da ake zubarwa ya zubo mishi. Faqad tafaqa an kusirat min zawjati jarratu ma'in bil layl. An ma samu wani lokaci wani abin sa ruwa na matan shi haka, ce kamar dan kasko na ruwa haka, sai ya fashe da dare. Faqama huwa wa hiya bi qatifatihim allati laysa lahum ghayru, sai suka tashi da abin da suke kwana akai, Suka wanda ba su da wani banda ita, ya musu hanin ma suka dinga shafe ruwa haufa ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin kada ruwan ya zubo manzo Allah, suna jin tsoron ruwan ya zubo. Walidhalika lam yazal Abu Ayyub yasta'tifu hatta kana fil ilm. To shi Abu Ayyub ɗin bai gushe ba, yana ta roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma sama, yana ta lallashin shi ya koma sama. Wa kana ta'tihi al-jifan kullu laylatin min salati al-ansar. Sannan aka kawo mashi kasko kwanan abinci daga mutane masu wadata na Ansar, ka Sa'ad bin Ubada wa As'ad bin Zurara wa Ummu Zaid bin Thabit. Kamar Sa'ad bin Ubada da As'ad bin Zurara, wanda ya ɗauki na taguwan shi ya aje ta a wurin shi, da mahaifiyar Zaid bin Thabit, duk suna zuwa su aiko manzo Allah sallallahu alaihi da abinci. Yana daga cikin ɗabi'a na karimci wanda musulunci abin nan, girman baƙo. Cikin girman baƙon da za a yi, a kai mishi abinci. Fa ma min lailatin illa wa ala babihi as-salas aw al-arba'a min jifan sarid. Babu wata dare da za ta wuce sai a ƙofar manzo an kawo kwanoni haka na abinci, irin abincinsu guda uku ko guda huɗu. Kaga wannan yana nuna karimci na su mutanen Ansar. Na farko suna ta ƙoƙari kowa ya sauke manzo Allah sallallahu alaihi a wurin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi, kaga hikimar da Allah ya yi kuma, da wani aka ce ya karɓa, wani ba zai ji daɗi ba, amma sai Allah ya sa kawai ita an umarce ta ne, inda ta je ta abin nan, to kowa ya san Allah ne ya zaɓi wannan wurin. Kaga ba wanda zai ji abin. To Allah ya musu wannan dan kowa kada ya ji wani kyashi a ran shi. Sannan yadda su mutanen Madina ɗin suka tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna irin kyan ɗabi'ansu. Allah ya dada su. To lokacin da nuzulul muhajirin, su ma saukan muhajirun wanda suka zo hijira daga Makka, sauran wurare, suka zo suka zauna a Madina, su ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su zauna a Quba, sai su ma suka zo. Walamma tahawwala ma'a Rasulullah aglab al-muhajirin tanafasa fihim al-ansar. Lokacin da su mafi yawan muhajirai suka taso, suka cirato daga Quba suka zo Madina, sai mutanen Madina suka dinga rige-rige akan wanda zai sauke wannan, ya ce wannan, ya ce ni zan sauke wannan. Fa haka bul qur'a bainahum, sai suka yi ƙuri'a. In aka zo ga wani zai zo, to wa zai ɗauke shi? Sai a ce a yi ƙuri'a. An gane ƙuri'a kawai za a rubuta, ƙila wannan shi zai ɗauke shi, na'am, sauran duk la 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 la. Duk wanda ya ɗauki na'am ɗin kawai shi zai ɗauke shi. To haka aka yi ta ƙuri'a. Wa ma nazala muhajiri alal ansari illa biqa. Duk wani mutum na muhajir na masu hijira bai sauka a wajen wani ansar ba sai da ƙuri'a. Kaga yadda su suna ƙoƙari ne a mene su taimaka. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, za a kafa gwamnatin musulunci. Abin da ya fara yi, ya gina masallaci. Kaga an sami wajen ibada, an sami wajen koyarwa, an sami wajen shawara da gudanarwa na. To bayan ya gina masallaci kuma sai ya haɗa mutanen Ansar ɗin da mutanen muhajir na da Ansar ɗin, ya haɗa su ‘yan uwantaka. Wannan shine ɗan uwan wannan, suna tare har gado ake za mu gani. Sannan kuma akwai Yahudawa da munafukai. Su munafukai ba su shiga musulunci ba, amma sun bayyana a zahiri haka sun musulunta saboda su tsare jininsu. To kaga wannan shi ya fi haɗari. To shi waɗannan sai manzo Allah ya karɓi zahirinsu, sun ce sun a zahiri su musulmai ne, aka yi musu hukunci da wannan, saboda abin da ke zuciyar mutum Allah ya karɓe san shi, sai dai wata rana aikin shi zai nuna shi. To su kuma Yahuda sai aka yi alkawari da su. Duk wannan Ana kafa turaku ne na gwamnatin musulunci. Mutane a hankali za a zo a farlanta azumi, a farlanta zakka, hukunce hukunce su dinga sauka. To wannan duk yadda gwamnatin musulunci ta kafa kenan. Amma da can kaga sallan da ake yi ana faɗa da shi. Abinda manzo Allah sai fara zuwa kaga ayi juma'a a Makka, ba a yin juma'a ba. To da yana zuwa kuma sai gina masallaci. To masallaci ya daga cikin alamun darul Islam, gidan musulunci. Kaga ana kiran sallah ko ina. Ba ka gane haka sai ka je wani gari kai ta neman masallaci ba za ka gan shi ba, ko ba haka ba? Akwai wanda ya je Japan karatu, duk inda ya ce inda ya fita gida bai yi sallah ba to sai ya dawo gida zai yi sallah. Za ka rasa ba inda za ka yi sallah ne. To ka tashi inda za ka ji hayya alal sala, hayya alal fala, ba ƙaramin alheri ba ne samu wannan. To kuma sai mun yi ƙoƙari kuma duk inda ba hayya alal sala din mu kai hayya alal sala din, ko ba haka ba ne? Tunda mun ma kawo mana aka yi addini, to mun ma mutane nawa muka sanar da su addini? Sai ukhuwatul Islam, yan uwantaka na musulunci. Wa man yata'ammal ila hadhihi al-mahabba allati yastahilu an takuna bi ta'thir bashar wa li fadl min Allah wa rahmati yafhamu kayfa intasara haula al-aqwam ala mu'anidihim min al-mushrikin wa ahli al-kitab ma'a qillati al-adad wal udad. Wanda ya lura ya yi tunanin wannan yan uwantaka, soyayya da ke wanda ba dai a ce ya baye wa a ce da tasirin ɗan adam ne ka haɗa mutane suna son juna. Wannan Allah ne kawai ya haɗa ran mutane, ya haɗa zukatansu. Wa allafa bayna qulubihim, ko da an fakta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim. Da duk zaka da waɗannan muhajir ansar ɗin su tsakanin su ai yan uwa ne, amma faɗa suke ta yi, faɗa suke ta yi har shekara 5 kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijira suka yi yaƙin Bu'ath, aka kakkashe manyan su. Yaƙi ake ta yi kusan shekara 100 suna yaƙi. Amma zuwan musulunci kawai sai ga sun zama yan uwa a tsakaninsu, kuma sun kawo muhajirun ma sun zo sun zama yan uwa. To wannan ba wai mutum ne yake da wannan tasirin mutum ba ne, a bal fadlin min Allah, falala ne na Allah wa rahmati da Rahman shi. Ya fahimu kaifa in tasara haula al aqwam ala mu'anidi, zai gane, zai fahimci yadda waɗannan sahabban suka ci nasara akan masu musu taurin kai, min al mushrikin wa ahli kitab, daga mushrikai da ahli kitab. Cikin shekara 50 bayan hijira fa musulunci ya ci rabin duniya. In kalba tun daga Hijaz, Makka da Madina, musulunci sai da ya shiga Spain. Babu wani a tarihi da aka samu waɗanda suka yi saurin cin ƙasashe, babu jirgin sama, babu dawakai ne lokacin. Ya aka yi hakan? Wannan taimako na Allah ne. Cikin abin da Allah ya taimake su da shi, Allah ya haɗa zukatansu kamar zuciyar mutum ɗaya, babu ƙyashin juna. To suka rinjaye mushrikai da ahlul kitab. Da ɗinnan Masar, Sham, in aka ce Sham da Syria da Jordan da Palestine da inda Yahudawa suka mamaye ce mai Isra'il, duk Sham ne. Da Masar, duk daula na Rum ita take mamaye da wurin. Sunan ƙasashen Maghrib, in ka zo wajen su Morocco, su Tunisia, su Algeria, duk su suka mamaye wurin. To duk ya aka yi musulunci ya zo ya mamaye wurin gaba ɗaya. In ka shiga kuma wajen su Iraki, su Iran, su ƙasashen Farisa ta mamaye wajen, duk musulunci ya mamaye. Ga musulunci ya je haccan su Afghanistan, duk cikin wajen bai shekara 50 ba duka aka ci waɗannan wuraren. Tun daga wajen Afghanistan har cikin wajen Portugal ɗin nan. Wakalar ansar yu'thiruna ikhwanahum muhajirin ala anfusihim, su mutanen Madina suna fifita yan uwansu muhajirai wanda suka yi hijira akan kansu. Qala ta'ala walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa Man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ba da suke cewa waɗanda suka zauni gida, wato sun zauna a Madina, wal iman da imani, wato shi wannan Madina din sun yi imani kuma sun zauna a Madina din, min qablihim, kafin zuwan su muhajiruna din, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda ya hijira zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kuma ba su samun wani ƙyashi a zuciyarsu ko wani hasada ko wani mugun abu haka ga abin da aka ba muhajirun da su a ba su ba. In an ba su wani abu ko na fai ko wani abu wanda su ba a ba su ba, su ba su jin wani ƙyashi. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kuma suna fifita waɗansu akan su. Kana da buƙata ka bar mu wani, kaga kyauta kana da shi ka ɗiba a ciki ka bayar. To wannan kana da buƙata, yanzu kana da naira 100 kawai ko naira 1000, sai ka ga wani ɗan uwanka ya ce wallahi kwana na biyu ba ɗora tukunya ba, ka ce a kawai ka ɗauka gaba ɗaya ka bashi, shine isar. Ko ka ga wani gashi an kai shi asibiti, kana son kuɗin amma kana da abinci za ka ce amma ga wani an kai shi asibiti, ka ce a ɗauka. To irin wannan walau kana bihim khasasa, ko da suna da tsananin buƙata. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum, duk wanda aka tsare shi daga rowa na kanshi ya ƙi bayar da abin da aka umarce shi, waɗannan su ne masu cin nasara. To waɗannan da suke da irin wannan, malai ce wa haza a'la darajatul ukhuwa, wannan shine mafi ɗaukakan daraja na ƴan uwantaka, mutum ya fifita mutum ɗan uwan shi akan kanshi, ko ba haka ba? Yanzu cikin abin da aka yi ƙoƙara sa wa mutane kawai kowa kanshi ya sani, kowa kanshi ya sani, babu taimakon wani. Irin abin da Yahuda suke kenan. To tarbiyyar musulunci ba haka ba, za ka ga a cikin al'umma ana taimakawa, mai shi ya taimaka mara shi, wannan na da ƙarfi, kowa ya taimaka da abin da yake da shi. Wa kullu zalika kanu yarawnahu qalila bin nisba lima wajaba alaihim li ikhwanihim. Dukkan wannan abin da suke suna ganin abu ne kaɗan suka yi ga abin da ya kamata da su wajaba a gare su daga yan uwansu. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yumakkana bainahum al-ikha, li yumakkina bainahum al-ikha akha bainal muhajirin wal ansar. To domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan yan uwantaka a tsakanin, sai ya sa yan uwantaka a tsakanin muhajirin da ansar. Saboda shi mutum Makka ya bar yan uwan shi, ya bar kuɗin shi, ya bar komai, ya zo wani gari, ba kuma ya ɗan zo ne wani ɗan kwana biyu haka, ya bar can gaba ɗaya ne. An gane, yanzu duk garin da ka je, duk girman ka, akwai wani abin da za ka je irin kamar ciwon gida ake ce mishi haka, ko ba haka ba, za ka ji duk girman kana zuwa wuri haka, za ka ga kana tunanin gida haka, da wani abu ka gan shi mara daɗi za ka tuna da garin ku, sai ka zo ka saba haka. Duk girman ka in ka je haka za ka ga wannan. Yanzu kana zuwa wani gari ka ga duk ba abincin da ka saba da shi, za ka ji ka tsargu, ko ba haka ba? To ka ga wannan tafiya kai kawai, balle ka a ce ka bar dukiyanka gaba ɗaya, ka bar gidanku da yan uwanka, ka koma wani wuri, kuma ba ranar komawa. To sai manzo Allah sai yana hada yan uwantaka tsakanin muhajirun da ansar. Fa kana kullu ansari wa naziluhu akhawayn fillah. Da shi kowai mutum Madina da wanda bakon da ya sauka a wurin shi, to sai yan uwa ne cikin addinin Allah. Min al-abbas an nukallifa al-qalam an yuwaddiha lil-qari anna hadhihi al-ukhuwa kanat arqa bi kathir min al-ukhuwati al-asabiyya. Sai babu amfani ma sai mu za mu dinga rubuta mai bayanin cewa mai karatu cewa wannan yan uwantaka ta fi sosan gaske, ta fi yan uwantaka na jini, saboda wannan yan uwantaka ne na musulunci, na addini. To mutanen da suka riƙe ta ya fi Fiye da 'yan uwantaka na jini. Bal nakilu zalika lil ihsas al islami fa innahu afsahu mantiqan min al qalam. Yace bar za mu bar wannan kawai ga mutum ya ji irin ji na musulunci haka, ya ji a jikin shi. Fa innahu afsahu mantiqan min, ya fi ma bayani fiye da yadda abin da za a rubuta. Wato abin da ake so ana maka sahabbai yadda suka zo suka zama yan uwa, kamar Abdurrahman bin Auf da wanda ya sauka a wurin cikin Ansar. Shi mutum ya gaya mishi ya ce yana da dukiya zai raba biyu ya bashi rabi, yana da mata biyu, shi ma ya duba wanda ya fi so ya saki ya ba sake ta in ta gama idda ya aura. Kaga iyakan yan uwantaka kenan. Yanzu mutum ko dan uwan shi ne da wuya ya raba dukiyar shi biyu ya bashi, ko ba haka ba? Yana da wuya. Ko tagwaye ne suka fito da wuya iya raba dukiyar shi, ya ce ina da miliyan 2 yau, to zo ka karɓi miliyan 1 ka je ka kama kasuwanci. To inda za ka gane irin wannan yan uwantaka kenan. Wa alal ijmal fatilka qulubun allafa Allahu bainaha. Yace a dai taƙaice waɗannan zukata ne wanda Allah ya haɗa zukatansu hatta sarar shay'an wahidan fi ajsam, har suka zama abu ɗaya amma a jikuna daban-daban. Za ga duk tunaninsu iri ɗaya ne, iri abu ɗaya suke tunani, duk tunaninsu dai a samu lahira, addini ya ci gaba, a bauta ma Allah, a gani a yi biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa asallahu an yuwaffiqa muslimi asirna ila hadha al-ikha. Ya ce Allah, ana fatan Allah ya datar da musulman zamanin zuwa ga irin wannan yan uwantaka na musulunci, hatta ya sudu kama sadal muttahidu. Ya ce har sai su zama shugabanni kamar waɗancan yadda waɗancan wanda suka haɗa kansu suka yi wannan yan uwantaka suka zama shugabanni. Ya ce wa kana hadha al-ikha ala al-muwasat wal haqq. Wala ya ce wannan yan uwantaka din akan taimakekeniyar juna ne da gaskiya, duk abin da yake na gaskiya za a taimaka. Wa an yatawarathu ba'da al-maut, kuma za su kowa zai gaji ɗan uwan shi bayan sun mutu, duna zawal arham, banda yan uwa. Wannan da farko abin haka yake, wannan wanda aka hada shi uwa shine abu wanda zai gaje shi. Wa kana alaihi salatu wassalam ya qulu kulli ithnain ta'akhaya fillah akhawain akhawain. Yace ku yi yan uwantaka saboda Allah, yan uwa biyu, yan uwa biyu, mutum biyu haka, muhajir da ansar yan uwa ne, muhajir da ansar yan uwa ne. Wa dama hadha al-mirath ila an anzala Allah subhanahu qawluhu fi suratul ahzab wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Wannan gadon suka din ana ta yin shi har sai da Allah ya sauka a cikin suratul ahzab wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Yan uwa na zumunta su suka fi cancanta da sashin su a cikin littafin Allah. To sai ya zama su suke gado. Dan a cikin gado za a gama ga masu gado a maza ko ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa la'abi, ɗan uwa la'ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa la'abi, ammi shaƙiƙi, ammi la'abi, ɗan ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi la'abi, sai miji, sai wanda ya yanci. A maza su suke gado. Sai kuma a mata ya da yar ɗa, ko da yar yar ɗan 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 ɗa ne haka, jikan ya ɗaya na namiji. Sai kuma ne ya yar ɗa, sai uwa, ko da uwan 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 uwa ne da ita duka. Sai kaka, ita kaka tana gado, da kaka na wajen uwa da na uba da suna gado. Sai yar uwa shaƙiƙiya wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, da yar uwa la'abbiya, da yar uwa la'ummiya. Sai wane? Sai mata, sai wanda ta yi yanci, wanda ta yi yanta bawa. Hijirat ahlul bait. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, Ya yi hijira, okay, to bari mu sauri mu karanta wannan. Ya yi hijira shi kaɗai ne da shi da Sayyidina Abubakar, sai sun bar mutanen gidansu. Dama shi manzo Allah sa shi ake nema a kashe shi, sai ya fita, ba mutanen gidan shi suke nema ba. Walamma istaqarra, to hijiran mutanen Ahlul Bait, mutanen gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan shi da matan shi. Walamma istaqarra alaihi salatu wassalam bil Madina, arsala Zaid bin Haritha. Lokacin da manzo Allah ya zauna a Madina, lokacin da ya zo Madina kaga ba ya da, ba tare da iyalan shi ya zo ba, shi da Sayyidina Abubakar suka zo da waɗanda suka rako su. Lokacin da ya tabbata a Madina sai ya aika da Zaid bin Haritha, shine yantaccen bawan, wa Aba Rafi da Abu Rafi ila Makka liya'ti ya bi man takhallafa min ahli, su zo da waɗanda suka ba su samu zuwa ba daga mutanen gidansu. Wa arsala ma'ahuma Abdullahi bin Urayqit yadulluhuma ala tariq, sai ya haɗa su tare da Abdullahi bin Urayqit ya nuna musu hanya. Faqadima bi Fatima wa Ummu Kulthum, sai suka zo da Fatima da Ummu Kulthum, ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata ƴaƴan shi mata guda, wa Sauda zawjuhu, da matan shi Sauda. Bayan mun sani bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar Khadija radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Sauda, sannan ya auri Aisha radiyallahu anha. To amma ita Aisha radiyallahu anha ba ta tare ba sai a Madina. To ita wannan sai aka ya auri ita Sauda, aka zo da Sauda din. Wa Ummu Ayman zauji Zaid, da Ummu Ayman matan Zaid bin Haritha din, wa ibnahuma Usama, da ɗansu Usama wanda yake ɗan lelan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma Zainab fa man aha zawjaha Abul As bin Rabi. Akwai yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab, sai mijinta Abul As bin Rabi ya hana ta yin hijira, ta zauna a Makka. Wa kharaja ma'al jami' Abdullah bin Abi Bakr bi Umm Ruman zawji abi. Abdullah da Abu Bakr radiyallahu anhu sai ya zo da matan mahaifin shi sunanta Umm Ruman, ya zo da ita. Wa Aisha ukhtu, da Aisha yar uwan shi, wa Asma zawji Zubair bin Awwam, da Asma mahaifiyar matan Zubair bin Awwam, ita ma yar sayyidina Abubakar, ta girma Aisha radiyallahu anha da wajen shekara 10. Wa kanat hamilan bibniha Abdullah, lokacin tana ɗauke da cikin ɗanta Abdullah bin Zubair. Wa huwa awwalu mawludin lil muhajir bil man, shine ɗan da aka fara haihuwa ma muhajirai a Madina, shi Abdullah bin Zubair. Ya yi halifa daga baya, ma Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi. Allah ya dada su duka. Lokaci ya yi, insha Allah za mu tsaya. Akwai abin nan, waɗansu jama'a da aka kama, 'yan sanda sun kama su suna satan yara daga Kano, daga Bauchi a kawo Kano, a kai Lagos, a kai wani gari can inda yi haka. Wato babban sharrin da za a yi wa musulmi, daga musulmi yaran ana mai da su kafirai, ko cire su daga addinin musulunci a mai da su wani addini, a canja musu suna. Akwai wata ma wanda aka sace ta, kwananta ɗaya da haihuwa aka sace ta. To su 'yan sanda da suka kama su, Allah ya saka musu alheri, amma ba kama su ba kawai, a hukunta su. Akwai Yunusa Yellow, ya auro wata ne daga can wajen Akwa Ibom ne ko abin nan, aka zo aka yi ta hura wuta, aka ce ya sato ta, ko ba haka ba, da girmanta ta fi shekara 18, aka ce a karama ce, yanzu yana ɗaure. Amma ga wannan yanzu yara yan ƙanana, yaro ɗan shekara 1, yan kwana 1 an sato su, kuma nan muna jira mu ga an hukunta su. Sannan ya kamata jama'a su dinga dubawa a wuraren asibito, wuraren shiga mota da anguwoyi, waɗannan masu sata ɗin. Sannan muna jiran hukuma ta hukunta waɗannan. Allah shi taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.